بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
To, an aminta wurin nazari na kau da aya ta nawa ce da ke nan ba. Wallahi wurin nazari na kau da shi da ba don mun yi nan jiya. Yau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum. Kin yadda Allah mai komi mai kowa, mun sake dawowa wannan wuri mai albarka don ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma. Allah ya samu dace. Allah ya ce afa amintum an yasaba bikum janibal barri shi
Amintu an yu'idakum fihi taratan ukhra.
To, am amintum ko kun yi kun amince kun yadda an yi idikun Allah ya maishe ku fil bahri cikin kogi tarata ukhra in kun sake komawa wajen fatauci karo na biyu. Farsil alaikum sai ya aiko muku da wani irin kasifan iska minari, wani kasari minari daga iska. Ai rihan shadidan, ya aiko muku da iska mai tsanani, iskan da la tamurru bi shay'in, bai iya wuce komai illa kasautu, sai ya karya shi. Irin wannan iskan sai ya zo ya karya alluna da katakan jirgin ku, ko ya ga kun sai ya nutsar da ku cikin ruwa bi ma kafartu, saboda kafirci. Summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'an, sannan ba ku da dama ku samu wani mai kariya mai taimako gare ku game da azabar da za mu tura muku ta rutsa cikin ruwa. Bima ɗalibuna ga wanda za a nema, bima fa'alna bikum, game da wanda zai aikata muku wannan neman taimakon babu shi. Wala kada karramna.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم بالبر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ya ce wala kada karramna bani adama, lalle mun girmama mun fifita mun mutunta mutum ɗan adam bil ilmi, muka bashi ilimi, ba ilimi ga raƙumi, ba ilimi ga sa, ba ilimi ga sauran dabbobi, amma dai sai muka girmama mutum muka bashi ilimi. Wani lokaci muka bashi damar yin magana, raƙumi bai magana, duk sauran dabbobi ba su magana sai mutum. Wala ƙalu muka ba mutum hankali, duk sauran dabbobi ba su da hankali sai mutum. Wa atidalal khalqi hasili muka bashi daidaita tsayuwa, daidaita halitta. Mutum yana tsaye da kyau, yana zaune da kyau, yana kwance da kyau, yana sassaka da kyau, ya hau dabba, ya hau mota, ya hau babur da kyau, ya sa riga, ya sa hula, ya naɗi da kyau. Sauran dabbobi ba su da irin wannan. Yanzu a ce za a maraƙumi naɗi, a sa maraƙumi wando, ta nake ana sa mai wannan wurin sallah, sai kaga abun ba kyau. Ba ahalin wandan ba ne, ba ahalin riga ba ne, mutum aka wuba. Wata sale don alama fil ladar, kuma duk abin da ke bisa doron ƙasa an hore wa mutum shi. Wata zai lahu wa gairi zalika da wani wannan. Allah ce wa amalna muka ɗauki mutane fil bar bisa doron ƙasa, mutum ya hau raƙumi, ya hau jaki, ya hau saniya, ya komi bisa doron ƙasa. Wal bahar muka girmama shi, a muka hore mai ya hau teku, ya hau jirganya, ya hau teku bisa jirganya, ta ɗauke shi ta ɗau kaya ne. Allah ce wa razaqana hamsa annan ma azurtan mutum Namiji da mace min da iya bata daga cin abu mai daɗi. Amma ga zamani ya zo, bayan an maka miya sai ka sa magi, an dawo ma shinkafa sai ka sa magi. Har halin sa sun lalace, in ba magin ba daɗi. Yanzu zaka sau naman sa ko naman rago a dafa ma, in ba sa magi ba bai da daɗi. Wa faddalna, muka fifita mutane ala kasira akan masu yawa mimman kalakana gaba da muka halitta. Kalba ha'imi kamar dabbobi, wal buhushi da dabbobin daji. Tabrilan fifitawa, faman bi ma'ana ma to mu ji.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Allah ya ce yau mana da uku, ranar da za mu kirayi kullu unasin, dukkan mutane, mu kira baƙaƙe, mu kira farare, mu kira jajjaye, mu kira mutanen birni, mu kira mutanen ƙauye, duka za mu kira kowace koɗanne mutane bi imamihim, da annabin da aka aiko musu. Wurin kiran fa yuqalu, sai a ce ya ummatu fulanin, ya al'umma Annabi Musa, ya al'umma annabi Hudu, ya ku al'umma annabi Nuhu, ya al'umma, har da zuwa al'umma annabi Isa, har zuwa al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa yuqalu, ana cewa ya ahlul qur'ani, ya ku mutanen qur'ani, mu kenan al'umma annabi Muhammadu. Wa ya ahlut tawrat, ya ku mutanen at-taura, Yahudawa kenan, mutanen Annabi Musa. Aw kitabin, ko a kira mutum da littafin amalin ayyukansu, ya makarancin qur'anin nan, ya makarancin sunan manzon Allah nan, ya mai sadakan nan, ya mai zakkan nan, ya duka dai duk ayyukan da kai na alheri za a kira ka da wannan littafin, dan yana na rubuta aikin da kai, yana na rubuta wani littafin ka. Ranar tashi alkiyama za a kira ka da aikin da ke cikin wannan littafin naka. Ya ma'abucin alheri wanda ya sare ma alheri sanda yana duniya, ya ma'abucin sharri wanda ya sare ma sharri sanda cikin duniya, duk za a kira mutum da wannan. Kaga wannan rana tashi alkiyama, wannan ranai rana ce ta tashi hankali. Wace rana ce za a yi wannan? Yinin alkiyama ne. Allah ce to dada wa man utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda aka ba littafi da ya karɓa da hannun dama, wa hum su'ada, usune masu arziki, Allah ka sa mu cikin su, ko kuma masu basira nan duniya, duka dai Allah ka sa mu cikin layin su. Allah ya ce fa ulaika, ire-iren waɗannan mutane ya karɓuna kitabahum, za su karanta littafin da kansu, wala yuzlamuna min amalihim, ba a rage musu, ba a tawaye musu daga ayyukansu, ba a rage musu daidai fatilu. Menene fatilu? Wata ɗan leda ce na nauda ta kunshe ɗan dabino. Idan ka dibi ɗan dabino, ka ɗebe dabino, wannan ƙwallon wanda ke cikin dabino, akwai wata leda na lulluɓe, ka san ba amfani da take ko? To ko daidai da ita wajen rashin daraja, ba a rage maka wajen aikin kana alheri, kuma ba a ƙara maka daidai da ita wajen aikin sharri. Sai Allah ya ce
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Man kana fi hadhihi dunya a'ma, wanda ya zan nan duniya makaho ne shi anil haqqi, ga gaskiya ana aikatawa, ga gaskiya ana faɗa, ga gaskiya ana kallo, amma shi ba ruwa ne, ya makance. Allah ya daɗe da kamar inda Allah ke cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi suduri. A wata aya Allah na ce haka, zuciya, ido, idanuwa ba su makancewa, amma abin da ke makancewa zukatan nawa da ke cikin kirazan ku. Da zarar zuciya ta makance, ganin ido bai fa'ida. Wanda duk ya samu kanshi nan duniya makaho ne daga barin gaskiya ko barin ganin gaskiya, to in an koma can lahira ma a amana ma makaho ne an ɗariƙatin najati, akan hawan hanyar tsira, wa qira'atul kitabi, da karanta littafin ayyukan da kai. Wa yaqulu, sai dore cewa in ya ga azaba, ya laitani lam uta kitabiya, ya kai tuna ni ba bani littafi na ba. Nan ka an bashi saboda littafin bai da kyau, ya noki ya ƙunshi. Kamar mutane ne su gama sakandare ko digiri ko na bari da za a ba da sakamako, wanda duk yayi aikin alheri ya samu takarda mai kyau, shi zai riƙa gwada mu mutane da kai ne. Wanda ko takardun shi ba su da kyau, ita ko takardun tsire bai hita da ita ba, sai ma ya riƙa ce mutane ba a bashi ba. Kowa zai kawo takarda ta a karanta, kai wane ne ta ni ban karɓo ba tukun, nan kawai ya karɓa kyau ke ba ta da shi. To haka ne lahira.
Wa adallu sabila, sannan shi kowa bace ga hanyar shiriya. Allah ya nesanta shi dariqan anhu, ya nesanta shi daga turba ko dariqa akan wannan. Wasa da min haza ila zikirin, sai koro bayani daga wannan zuwa ambatan annahu la muhayadata fi Islami. Ka gani, wala takusu jama'atan bi hukumin duna ukhra. Sai Allah ya ce wa in
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in kadu, ya rage saura kiris sun kusa, liyabtununaka, su fitine ka Rasulullahi, su ta zungura ka, su fitine ka, su dora ma anil ladhi auhayna ilayka, game da abin da muka yi wahayi zuwa gare ka na Alqur'ani, litabtaru alaina gairahu, ka bar wannan Qur'anin namu ka kirkira musu wani wanda kai ɓangaren ka ne, ba dare ba rana, su je su dawo, waɗannan su je, waɗannan su je wajen annabi, ka bar wannan Qur'ani wanda kace na Allah ne, tunda akwai sukan mu ciki, akwai hidan aibin mu ciki, ka zo kai mu naka mun ne kana iya. A rana sai mutum huɗu biyar su je suna tambaya ta. Allah ya ce wa idan law fa'alta zalika, yau da ace ka aikata haka nan akan kaddarawa, la taka zo ka halilan, da Allah bai riƙe ka ba da dai ba ya Rasulullahi. Wannan dai Qur'anin da Allah ya aike ka da shi, ko so ko ki, da shi zaka musu magana, da shi zaka musu shari'a. Amma dai ka aje wannan ka kirkira musu wani, wannan bata taso ba. Yau da ace ka ma karkata kai haka nan daidai abu dan kadan ka musanya, da Allah bai riƙe ka khalilu ba. To Allah ya riƙe Annabi Muhammadu khalilu. Bayan an ce Annabi Ibrahim Khalilullah, shi ma Annabi Muhammadu Khalilullah. An yi tambaya me yasa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim khalilu? Saboda baiwa da badawa, duk abin da ya samu badawa ke, badawa ke. Shi ma Annabi Muhammadu fa, ya duk duniya an halicce mutumin da Allah ya yi mai kyauta irin Annabi Muhammadu. In yana kyauta ba ji ba gani, ba ji ba gani, jikin shi bai samun kwanci hankali sai ya ba da duk abin da ke gare. In babu ma wani bi aka zo har yakan nemi rance ya ba da, saboda baiwa irin ta Annabi Muhammadu. Wa kaffun da ta haƙi sahaban matahama, duk lokacin da girgije zubo ruwa koyi yake da hannayen Annabi Muhammadu, bai kai ba washi nan. Ka gani, ashe kenan kyauta ke sa Allah ya maida mutum nashi, baiwa take sawa Allah ya maida kai nashi shi Allah. Yan uwana, abin da Allah ya hore mana mu ta kyauta da shi, mu ta sadaka. Duk wanda ke badawa bai rasawa. Cewa nake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya ruwa ma dan uwa ne asiri nan duniya, ya ciye da shi yana jin yunwa, mutum ya zo yana jin yunwa, sai ka ɗau abinci ka bashi, ko yana jin kishirwa ka ɗau abin sha ka bashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda duk ya ciye da dan uwa ne akan yunwa, Allah zai ciyar da kai da itatuwan aljanna tan lahira. Wanda ya ba mutum abin sha ya sha, Allah zai shayar da shi rahiqul mahtumi tan lahira. Wanda duk ya ruwa ma dan uwa ne asiri nan duniya, shi ko Allah zai ruwa mai asiri nan duniya kuma ya ruwa mai asiri lahira. Kai nan duniya ka ruwa ma dan uwanka asiri ko, don Allah ya tashi sai lonka ma biyu, ya ruwa ma nan duniya kuma ya ruwa maka lahira. Ruhin asiri, duk wanda ke da yadda zai ruwa ma dan uwa ne asiri, to yi bakin gwargwaro abin da Allah ya hore mai, dan Allah zai ruwa ma nan duniya kuma lahira ya ruwa ma. A gani, sai Allah ya ce walaula an sabannaka.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Allah ya ce walaula an sabannaka, saboda fitina da yawan zungura na mushrikan Larabawa, annabi ke kira musu Qur'ani, ya ce walaula an sabannaka, bace da muka daura zuciyarka, muka tabbatar da zuciyarka kan gaskiya, muka tsare zuciyarka, muka sa mata kariya, laqad kitta, ya riƙe saura kiris, tarkanu ka karkata, ilaihim zuwa gare su sha'an da wani abu, rukunan karkatawa, fitina ta su ta yawa, yi musu wani abu na ɓangaren kai ne, in banda Allah ya kare Annabi Muhammad. Fitina irin ta waɗannan mutane da sun zo wajen manzo Allah sai hitina mu ya karkata daidai da wani ɗan abu kaɗan. Lishiddati ihtiyalu na, saboda yawan fitinan mutane, wala ahimu da natin mutane, Fi ma jalabu nan ka kirkira masa abin da zai ja musu wani amfani, awai da fa anu shiddatan, ko kuma tunkuɗe musu wani tsanani. Wa qad sa'ala saqifu nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu kabilu da ake ce masa saqifu, duk rana duk dare suna ta wajen manzo Allah. Ka gani, ya haramta musu wajihim wa riq alaihim wa riq alaihim. Ka gani, wasu aluhu Allah yashiru bi Allah yashiru wa yahshiru wa Allah yad'ul yadaini Allah rukubataini. Suka yi ta tambaya Annabi Muhammadu ya haramta musu waɗannan kwaruruwa, sannan ya ruska musu da abin da duk suke buƙata. Suka tambayai, ka gani, kada su ƙara ɗaukaka hannaye zuwa su aza hannunsu bisa goyawunsu, aw Allah da Allah, ko kuma bisa doron ƙasa. Wa Allah yakubu alal ardi fi salati, kada su ƙara ɗora goshinsu wato bisa doron ƙasa wajen sallah. Kai, abubuwa da dama, kamar yadda Yahuda suka tsani in an karanta Fatiha aka ce ghairil maghdubi alaihim wala dallin, da Yahudu da Nasara ba su haka. Babba abin da ke ba su takaici gaba ɗaya ce amin. To haka nan mutanen abin da suka ta tambaya Annabi Muhammadu kada ai kaza, a goge kaza, a bar kaza, a goge kaza, a sa kaza. Ka gani, idan
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Allah ya ce idan ashe kenan laura kanta da ka karkata ka biye masu, ka goge wani abu ko ka kirkira wani abu daga ɓangaren ka, Allah ce la'azana kanaka, da mun ɗanɗana maka ribar hayata, azabar rayuwa nan duniya. Annabi wa kenan, annabi rahama kenan, wanda Allah ya kowa so, yayi son shi akan kowa. Allah ke gaya maka da ka yarda ka bi mu mushrikan Larabawa, ka kirkira wani abu, to da mun ɗanɗana maka azabar rayuwa wa ruful mamatu, kuma da azabar mutuwa, da ka yi haka nan. Ka gani, summa la tajidu laka alaina nasira, sa'annan ka nemi wani mai taimaka maka hana ka shiga cikin azaba Allah, ba za ka samu ba. In ya za an gaya ma annabi haka, to ina ga wanda ba annabi ba, ba ma waliyi ba, haka kuru mu ce kirkiri ƙarya jingina ma Allah. To mu je.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
To arada quraishun, qurayshawa sun yi himma ihrajur rasul, su hita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ƙasa ta Makka su mai da shi Syria, duk wacin da ƙarfin tuwo au bikilatin, ko kuma da ƙarfin dubara da wayau. Nan ma fa qala Allah, sai Allah ya ce wa in kadu, saura ƙir sun kusa ne su tafi zunaka, wato su fitar da kai min arlil Makkata, daga ƙasar Makka, ya kuru junaka, su fitar da kai min ha daga gare ta. Wa idan yau da ake sun fitar da kai Makka, laliba sunu su ma ba su ƙara zama da kwanciyar hankali hilafa ka bayi takka illa qalilan, sai ɗan lokaci kaɗan mina zamani na zamani, bayan sun hita ka sai a halakar da su. Da sun yi haka nan to ba su ba.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تهويلا.
Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, irin aikin da muka saba yi ne gabaninka na manzanninmu, mu aiko musu manzanni, mu aiko ma'lumin manzanni su halaka, ko kuma irin aikin da aka yi taima manzanni ne a haitar da su daga cikin garin su na haihuwa. Ka gani, wala tajidu sunnatina ta'wila, ba za ka taɓa samun musanya ba ko canji ga aikin mu, inji Allah. Falama lam yarid lahu ihlaka hadhihi al-umma, saboda Allah bai ne halaka da wannan al'umma ba, mun ahlul Makka, sai aka hana mutanen Makka su hita da manzon Allah cikin garin Makka. Yana nan dai ana yi, ana ta lilawa, ana ta lilawa, hatta amarahu bi hijrati. Annabi ce kai, Allah ya ce ka wannan tana ta yawa, Rasulullahi ta ka koma Madina. Ka gani, to da sun yi haka nan, da sun fitar da shi, to ba za su yi wannan ba. Ka gani, a innal umama A wa wajhul muqaramati anna al-umama salifa, wato al'ummomi na farko, akhraju rusulam, sun fitar da manzanninsu, kamar da mutanen Annabi Ibrahim suka fitar da shi, kamar da mutanen Annabi Shu'aib masu mugun awo suka fitar da shi, kamar da Fir'auna ya tada Annabi Musa, fa anjahu Allah, fa anjahu Allah, fa anzalallahu rusula, sai Allah ya fitar da, ya tsirata da manzannin, ya halaka da waɗanda suka nemi su fitar da su cikin garin su na haihuwa. Summa amara Allah nabiyahu, sai Allah ya umarci annabi ne bi salati da sallah, sai ce annabi ya ta yin sallah, ya ta yin sallah, la'annaha manjiyun, dan ita sallah ita ce mai tserawa, ha'ifin manzira ha'ifina, ita ke tsere da masu jin tsoro, wa ma'awal fa'izina, ita ce makoman masu samun babban rabo, ila rabin, zuwa ga ubangijinsu. Fa qala, sai Allah ya ce:
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Sai Allah ya ce ma manzon Allah: aqimi salata, tsaye da sallah, anta kai annabi ka tsaye da sallah kai raɗin kanka, wa ummataka, kuma ka umarci al'umma ka su tsaye da sallolin nan guda biyar waɗanda ka an so wurina. Ka gani ina a wanda ka an wanda na baka lailatul mi'raj da daren mi'raji, ko wace sallah fi auqata ta muayyana, kada a sake ai sallah lokacin ta bai ba. Liduluki shamsu, kai ta yin sallah lokacin bullowar rana. Ka gani, liduluki shamsi ila ga sakin laili, bullowar rana kai sallah asuba, sa'annan kai sallah azhar, duk da rana ake yi, sa'annan kai sallah la'asar, duk da rana ake yin wannan sallah uku kenan ko saura nawa? Saura biyu. Sai Allah ya ce ila ga sakin laili, zuwa ulkun, zuwa nutsewar dare, iqbalu zulmati, lokacin fuskantowar dare. Ka gani, kai sallah azhar, kai la'asar, kai magariba, kai isha'i. Wancan liduluki shamsi, bullowar rana, sallah asuba ce kullum. Sai aka gama nan wurin da azhar da la'asar da magariba da isha'i. Wa qur'an al-fajr, kai sallah da bullowa al-fajr, shine sallatu subuhi, sallah asuba da al-fajr ya bullo, to sai ai sallah asuba. Inna qur'an al-fajr, lalle bullowa al-fajr, sallah bullowa al-fajr, sallah asuba kenan ko, kana mashahuda, ta kasance abun halarta, abun halartar mala'iku. Dan na ake cajin duty, na ake canjin duty. Mala'ikun da suka yi aikin dare suna nan, sai an yi sallah asuba da su. Kamin a gama sallah asuba da su, mala'ikun da za su karɓi aikin rana sai su zo su haɗu. Ana gama sallah asuba, mala'ikun aikin dare tasu ta wuce, sai mala'ikun aikin rana su za su karɓa. A nan wurin ake gamuwa. Mala'ikun da suke yin aiki yanzu ba su tashi sai lokacin sallah asuba. Suna zuwa lokaci masallaci da asuba, mala'ikun da za su yi aikin wannan yin su kuma sun zo. An gane ko? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah mai wahala mai nauyi ga munafiki sallah biyu ce, sallah isha'i da sallah asuba. Wannan salloli guda biyu suna da wahala ga munafiki. Allah ka tsare mu da munafiki. Sai Allah ya ce:
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Allah ya ce wa minan laili, cikin dare, fata hajjan nan ma ka tashi kai ta sallah kana kurga bihi da shi alqur'ani. Nan an ce ma manzon Allah ya tashi kurga da alqur'ani. A gani fi qauli abuna fi qauli qur'an al-fajr, lokacin kullu al-fajr. A gani nafilatun, wannan ƙari ne, wannan sallar ta dare nafilatun laka, ƙari ne gare ka, kai farilatun za'idatun. Tsayuwar dare ga manzon Allah farilla ne. Mu ko al'umma manzon Allah, mu ko nafila ce mustahabbiya. To manzon Allah irin wannan sallar ta tahajjud da dare shi farilla ne gare, amma mu al'umma shi mu ko sunna ce mustahabbiya. Aw fadilatu ala salawatil mafruda, mustahabbi ne akan salloli guda biyar. Annabi Muhammadu an ce shi ya tashi ya ƙara sallar nafila da daddare, farilla ce aka ƙara mai, amma shi kadai nafilatu laka, haka Allah ce nafila ne gare ka, bai sai ga al'umma ba. Amma mu In mutum na iyawa ya tashi je a yi jam'i da shi da daddare wajen wannan tahajjud din. In baya iyawa ya yi gida nai shi kadai ko tare iyali ne su. A gani ita kanta tarawih an ce in dai rashin zuwanka bai hana mutane su je, zai hana mutane su je, to ka je masallaci a yi sallar tarawih da kai. Amma in dan ka je a yi, in baka je ba ma a yi, to ka zauna gidanka ka yayi. An gane ko? Asa akwai tsammanin an yau asa rabbuka ubangijin kai tsaye da kai ranar tashi alkiyama, ya rasulullahi, ya tsaye da kai makamin wani matsayi mahmuda abin godiya. Ya hamadu ka fihi awwalu, da mutanen farko za su gode maka a wannan matsayin, wal akhirin, da mutanen ƙarshe za su gode maka wannan matsayin. Shine makamin ceto. In wahala ta kai wahala, an wanda zai je ya roki Allah, Allah shi karɓa, a sauƙaƙe wa mutane wannan bala'i na rana kusa. Dare nan rana kusa take yanzu ma da take tsakaninmu da ita da milamilai, miliyoyin milamilai, yanzu ya muke jin ta. Duk da an kashe ranar yanzu aka ce ka tai bado ƙasa ko ka tai bakiyawa ƙasa, an saba ma aiki ko nesa take gare mu. To ranar tashi alƙiyama ai kusa kusa za a sabtafto da ita. Wahala ta ishi mutane zuwa ta kama kowa gwargwadon irin aiki ne. A ce a je wajen wani ya roƙa mu Allah, ya ce bai iyawa, wani wa ya ce bai iyawa. Ce daga ƙarshe Annabi Isa ya ce ku je wajen Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya je ya waɗi gaban zatin Allah shi sujjada. Allah ya ce mashi mi kake buƙata, tambayi duk abin da kake buƙata. Ya faɗi abin da yake buƙata, a ce an gama. A je a rarraba jama'a, yan aljanna su ce aljanna, yan wuta su ce wuta. Allah ka tsare. Wannan shine maqamin mahmuda. Idan ladan ya gama kiran sallah kana addu'a, zaka ce wa ba'ahu maqaman mahmuda alladhi wa'atahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ko to maqaman mahmuda ko to shikenan. To mu je.
وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Wa qul ka ce rabbi ya Ubangiji na ina roƙonka adkalini mudkhala sidiqin, Allah ka shigar da ni mashiga ta gaskiya, mashiga ta gaskiya, amadu da kalmar marbiya, mashiga wadda kai da ida, la ra'a fihi ma akrahu, mashigar da bana ganin wani abun kyama, bana ganin abun ki cikin ta. Ai mawdi'i dukhulin mardiyin, wurin da zan shiga, wurin da yake akwai yaddaka. Da Allah ya roki annabi wannan sai nake fa adakalahu Allahu Madina, sai Allah ya sanya annabi Muhammad ya ce Madina. Akwai mashigar da ta yi Madina ha lamma hajara yayin da ya hijira. Wa akarjani, Allah ka fitar da ni makhruja sidiqin, mafita ta gaskiya, kirajan fitar wadda la altafitu bi qalbi ilaiha, ban ma taba tunanin in waiwayo da zuciyata zuwa gare ta, shine Makka. Amma annabi har ya hita Makka yana waiwayo abinka na mahaifa, ya tahi yana dibawa yana jin kai inna lillahi wa waja'alni min ladunka sultana nasira. Allah ka samu wani ƙarfi wanda zai agaza mani ya taimaka mani biha da ita ala adaika akan abokan gabanka. Allah ka kawo mana mataimako, Allah ka kawo mana taimako daga gare ka ta yadda zan yaƙi abokan gabanka. Ka bani wani ƙarfi, ka bani wata sarauta, ka bani wani abu wanda zan yaƙi abokan gabanka, abokan gaban musulunci. Haka annabi yi wani. Annabi ya ce Allah ya shigar da shi mashiga ta gaskiya, Allah ya kashi Madina. Ya ce fitar da shi mafita ta gaskiya, ya fitar da shi daga Makka. Yana son Makka ko? A haka ne aka yi ake ta muhawara, wasu kamar wasa ƙwaƙwalwa, menene wane gari ne yahi daraja tsakanin Makka da Madina? Wane gari ne? Wanda ke asa magana ya ce ato, ya ce Madina ta haye Makka, mi ke dalilin ka? Ya ce to ai na san dai Madina ga manzo Allah nan kwanta. Babban dalili na kenan ga Annabi Muhammadu nan kwanta sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ce Makka ta yi, kai ko muke dalilin ka? Ce dalilin na ga Ka'aba ta, kuma inda ake haji sai Ka'aba. Gani? To a haka dai, a haka aka kai aka kawo, aka kai aka kawo, aka ce Madina dai ta tsara Makka. A gani? Dan Makka koro shi ake, garin shi ne na aka koro shi, ya komo Madina aka karbai, aka ma karɓi abokai nai, ko ba haka akai ba? Sannan kuma ya kare nan wurin kabarin shi na nan.
Gani? Allah taimake mu. Ya Allah ya ce.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Allah ya ce ma manzon Allah wa qul aidan, kuma ka sake cewa wajen addu'a ka ce ja alhaqu, musulunci ya zo, ala haqu al-islam, alhaqu nan wurin musulunci, musulunci ya zo, waza haqal batila, ya ruguru da ƙarya, ƙarya shine shirka da kafirci. Musulunci ya zo ya kau da ƙarya, yana zuwa sai ƙarya ta gudu. Inna al-batila, domin shi dama shirka da kafirci kana da zama dama gurgurguzadde ne. Faqad ajaba Allahu al-karima, Allah madaukakin sarki mai karimci ya karɓa ma annabi Muhammadu. Fa akaratahu, sai fitar da shi min Makkata, daga Makka, khuruju sidqi, ta gaskiya. Wa da kalahul madinata, ya mai da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam garin Madina, dukulu sidqi, mashiga ta gaskiya. Fada barbihi nafsuhu, yana shiga Madina sai hankalin shi ya kwanta, sai dan shi ya daɗi. Sun maja'ala lahu sultanan, Allah ya ba annabi sarauta, ya ba annabi ƙarhi, nasiran mai taimako. Faraja ila makata, kuma ya sake komawa Makka yana abun girmamawa. Fada kala sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammad ya shiga Makka bayan an korai dukhulul wa dukhul wa hawlal baiti, ya samu rakin Ka'aba akwai gunki 360. Ka'aba wannan taka gunki 360 ke cikin ta. Faja Allah ya dan anuha, sai annabi ya dinga suka su da sandatai, bi'udin da sanda, biyadihi, da hannu ne mai daraja, ya dunkuji wannan, ya soki wannan, wai kula yana cewa za ja al haqu wa zahaqa al batil, ja al haqu wa zahaqa, haka annabi ya ta cewa. Ko ne annabi ya sa sanda shi mai daraja soka aka sai kwam a ɗauka akai a yadda, sai da annabi ya gaba sauransu duka sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? To rawahu shahani, Imamu Bukhari da Muslim sun rawaito wannan. To mu je.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
To Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani, mun sassauka daga alqur'ani, ma huwa shifa, abun da ke magani, min alalata, maganin bata. Qur'ani maganin bata ne tun daga bakar zuwa nas. Wa rahmatan, kuma Qur'ani rahama ne shi ma tun daga bakar zuwa nasu, amma gawa Qur'ani ke zama magani, gawa Qur'ani ke zama rahama lil mu'mini, daga mu'mine maza ko mata, Allah ka samu na ciki. Allah ya ce amma wala yazidu zalimina, Qur'ani bai ƙara makafirai komi illa hasaran, sai tabewa da balbalcewa, likufurihim, saboda kafirce wasu bihi da Qur'ani. Sai Allah ya ce
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala sake cewa wa idza an'amna 'alal insani, idan muka yi wata irin gagarumar ni'ima ga mutum namiji ko mace, sannan a arada sai bijire ya ki gode ma Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya gama ƙoƙari ne da wayau ne da ilimi ne da wata sana'a shi yasa ya samu wannan ni'ima. Ai ana haka ko? Wani abu janibi, sai ya karkatar da ɓangare ne, sai ya karkatar da sashi ne, illa ma asamahu Allah, sai wanda Allah ya tsare. Wanda Allah ya tsare wa in ya gashi da wata ni'ima sai ɗauka daga Allah ne, ba ƙoƙari ne ba ne, ba ilimi ne ba ne, ba aiki ne ba ne, ba kowa ba ne, Allah ne. A gani a ni'matul qur'ani tattaye ku shukran ni'imar qur'ani wanda ta cancanci godiya mila insa daga mutum, walakin sai dai qalilu min, dan kaɗan ne suke godewa daga wannan ni'ima ta Allah. Wa idza masahu sharru, amma idan mutum ya dora ma bawa talauci da tsananin rashin lafiya da tsananin rashin 'ya'ya da dai wani abu, kana yusa a wannan lokacin sai ka ga kasance yana yanke ƙauna daga rahama Allah, sai ya kai matuƙa cikin addu'a, da daddare addu'a, da rana addu'a, ko ina addu'a, yana karkantar da kashi, kamar irin yadda Allah ke cewa za mu sau sharru fa zu du'a'in aridin. Idan sharri ya samu bawan Allah ko baiwa Allah, sai kaga ya zama mai faɗaɗa addu'a ne, da daddare addu'a, da rana addu'a, ko wani lokaci addu'a. Haka jinsin mutum yake. Sai Allah ya ce
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدي سبيلا.
Allah madaukakin sarki ce kul ya Muhammadu ya Rasulullah, ka ce ma masu inkarin alqur'ani, masu ganin alqur'ani ba magana Allah ba ne, magana annabi ce, ka gaya musu inji Allah, kullun dukkan su minna mu da ku, kowa ya amalu ala shakilati, kowa ya ce aiki akan dariƙa tai, kowa ya ce aiki akan fahimta tai, kowa ya ce aiki akan turba tai. Ku turba ku hanya ku ta inkarin qur'ani ne, mu kuma turba mu dariƙan mu ta imani da qur'ani ne da aiki da shi. Kowa ya ce yadda ya ga dama. Farabukum alamu, ubangijin ku dai shi yayi kowa sani, domin huwa hada ga wanda yake mafi shiriya ga sabilan tafarki hanya. Ka gani to mu ji.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Wata rana wasu mutane za su yi tafiya, sun hau hanya, sai suka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suka ce Yahudawa ne, suka ce wancan ko Muhammadu, bari mu je mu mai tambaya mu kure shi, mun san nabi an sa wannan tambaya, in dai annabi ne to zai ansa ta, amma in ba annabi ba ne ba zai karɓa ba. Wannan abe da ya suka keɓai suka keɓe manzo Allah, hanyar da annabi yake sai suka hauta. A ya nabiyullah, aka yi ya amsa, aka gaggaisa, muna tambaya kawai ina rai yake, ina rai yake, ka gaya mu inda rai yake cikin jiki. Shine sai aka sauka da wannan aya ko Allah ya yas'alunaka anir ruhi, suna tambaya ka akan ran nan wanda allazi ya bil badal, wanda jiki ke rayuwa da rai, in ba rai jiki shikenan ya zama gawa, sai akai a ruhi, ko ba haka ba? Allah ce kullum ka ga masa ya Rasulullahi, ar-ruhu rai dai kuke tambaya ta, mai aure rabbi yana daga cikin ilimin Ubangiji na, ni ba ne da wannan ilimin, baka sani bai ce ba sani ba. Wala tadiuna an ta'lamu, ba ku da iko ku san inda rai yake, mama abraka duk lokacin da kuka bata lokacin ku, yadda duk kuka bata lokaci wajen neman inda rai yake ku gano wurin ko, to ba ku iya. Wa ma utitum min al-ilmi, ba a ba ku wani abu daga cikin ilimi allazi yabtaki an tatlubu, yabghi an tatlubu, wanda ya kamata a ce kun ji kun nemi inda rai yake, illa qalila, sai dan kada. To tunda ilimi kada aka ba ku, fa kaifa tajawaztum, ya za ku ƙetare iyaka bisa alikum da yawan tambaya ku, ila ma la yanfa'ukum ilmuhu, ku tambayi abin da in kun gane ma ilimin bai da fa'ida, bai da amfani. Me yasa kuke bata lokacin ku? In za ka yi tambaya ilimi, ka tambayi ilimin da za ka amfani. Allah yake
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
Allah ya ce wala in shi'na, wallahi inda mun so, in ji Allah ya rantse da kai ne, la nadhhabanna billazi awhayna ilayka, da mun tafiyar da abin da muka yi wahayi gare ka min al-ilmi na ilimi, min al-ilmi al-qalil alladhi awdaytu, wannan ilimin da muka baka kadan, in mun so sai mu shahin shi, mu jassade shi. Ka gani? Fata buqura juhalan, da sai ku wanzu kuna jahilai, laysa lakum min al-ilmi shay, ba ku da ilimin komi, inda Allah so ko da sai haka. Summa la tajidu laka bihi alaina wakila, sa'an nan baka samun wani mai kariya wanda zai zo ya taro ko ya naci yana tambaya a maido maka ilimi. Ka gani? Raminan laka, wanda zai mamaye lamuni gare ka, yujiruna, wanda zai zo ya makwabce mu, alama radda ma mahaina, akan mu maido abin da muka shayi min ka gare ka min al-ilmi na ilimi alqalil da aka ka gani? Da Allah so ba sai haka ba, sai haka.
إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Yana daga cikin alamomin alkiyama, zaka buɗe alqur'ani ka tada ba rubutu. In aka fara ganin haka to shikenan ƙarya ta ƙare. Duk rubutun da ke cikin qur'ani sai a goge shi, sai da fararen suka bi kurum da zaka karanta. Alamomin tashi alkiyama za a shaye wannan, kuma za a ebe ilimin alqur'ani da sauran ilimin addini cikin zukatan malamai. Mutum ya je ya wayi gari kamar ba malami ko ya san kami ba, dama Allah ya bashi ko a gani.
Illa rahmatan min rabbika, sai dai wata rahama daga Ubangijinka. Anna fadlahu, lalle fadlan Ubangijinka, kana alaika, ta tabbata gare ka da al'ummarka, dan wanzan ma ban maka ilimi ta zama ni'ima falala kabira mai girma, azima mai girma. Haisu unzila alqur'anu alayka, yanda aka sauka maka da alqur'ani annabi. Wa fi cikin alqur'ani al-ilmu kasir, cikin qur'ani akwai ilimi mai yawa wanda bai ma kurwa. Ilimin qur'ani wallahi bai kurwa. Duk binciken ka kai tai ka dai gano wani abu, wani abu ko baka gano shi. Haisu tuslihuna bihi dunyakum, yayin ta qur'ani kuke gyara duniyarku, wa ukhrakum, ta qur'ani kuke gyara lahirarku. Wa dakal maqamal Mahmud, kuma duka ma an baka maqami abin yabo wanda mutanen farko da na ƙarshe za su yaba maka. Wa gaira zalika, da wani wannan, min al-fara'il, na daga falolin da Allah ya ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya ce kullahu.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Qul lahum, Allah ya ce ka ga mu mushrikan Larabawa, li ya'rifu azamu ma an amna bihi alaihim, dan ba su gane ni'ima da ke tare da su ba, ka gaya masu dan su gane mafi girman abin da muka yi musu ni'ima a kan shi. Bima unzila, ga abin da muka saukar, bi inzali hadal qur'ani, na saukar da wannan alqur'ani. Dan su mutanen Makka a wannan lokacin sakar kare ne, wanda aka saukar ma annabi da qur'ani akwai ni'ima da ta yi wannan, madadin ku imani da shi duk duniya ku yi kowa, lahira ma ku yi kowa, amma haka bata samu ba. Allah ce ka gaya musu la in ji jama'atul insu wal jinnu, da a ce mutanen duniya duka da aljannun duniya duka yau zo na wuri guda, ala an ya tudu musul hadal qur'ani, su zo maka da kwatan kwacin irin wannan qur'anin. Ka gani fi matawa alaihi, ga abin da ya kunso min ilimi na ilimi da fasaha da qur'ani ke yake tare da shi, da balaga qur'ani, da hukunce hukuncen qur'ani, da shiryowar qur'ani wanda yayi jama'a, duk ku zo da shi, ku zo da qur'anin ku da ya ƙunshi a ilimi da fasaha da balaga da hukunce hukunce da irshadi. Ai qur'anin ya ƙunshi haka ko, to ku zo da wani qur'ani irin wannan. Allah ya ce la ya tu da bi misli, ba su taɓa zuwa da qur'ani kwatankwacin qur'ani. Walau kana ba'dhum da ba'dhin zahira, da dai a ce mutanen duniya da aljannun duniya, aljannu su kawo nasu taimako, mutane su kawo nasu taimako a hada. Ana iya kawo qur'ani. Sai nake sai Musailamatul Kazzabi da ya ce shi ma annabi ne, ya ce in dai dan wannan abun da Muhammadu ke faɗi ni ma ina iya. Musailamatul Kazzabi kuma ya samu mutane da yawa da za a yaƙa sai da aka kashe gidan kiyashi. Musailamatul Kazzabi ya zo ya ɗaura wani mutum, ya ce mai ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah. Sai ya ce sai ka ce Musailamatu Rasulullah. Ya ce a'a, ba san wannan ba, ni abin da na sani dai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai yanke mai wannan hannu. Wa ce ma Muhammadu Rasulullah ne? Musailamatu Rasulullah. Haka haka ya ce mai azaba ya kashe shi, amma dai wannan mutum bai yarda ba. Musailamatul Kazzabi ya samu mutane da yawa magoya baya, abokar yaƙe shi. Ka gani? Sai ya ce ai in dan wannan ni ma ina iyawa. Sai ya wara in dan wannan Qur'anin bari in zo da ma wani abu wanda yake kama da sai ya ce alfilu malfilu wa ma adraka malfilu, ko ma hukaci lahu zanabun wa hurdumun. Kai ya ce dai surute irin nashi sakarai Musailamatul Kazzab. Kun gane surar da ya kwaikwaya? Kun gane ta? Alam tara kai a ko alqari'atu ko? A gani? Duk ƙarya ba ta samun tasiri. To shine Allah yake da mutane da aljanu za su taru a kawo kwatankwacin Qur'ani ba a ko da sashe na taimakon sashe. Sai ce
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبي أكثر الناس إلا كفورا.
Wala kada hakikatan tabbas sarrafna linnas, mun bayyana mun maimaita ta huskoki iri-iri don mu ƙara tabbatarwa da bayani linnas ga mutane fi hadal qur'ani, dangane ga wannan qur'ani, min kullu misalin, duk misalin da ake buƙata mun kawo.
Ka gani, ya arifu dan mutanen Makka su sani, su san cewa annahu haqqun minallahi, Qur'ani gaskiya ne kuma daga Allah. Amma dai abin mamaki, abin takaici, Allah ya ce fa aba akasarun nasu, mafi yawan mutanen Makka sai suka kiya, illa kufura, sai suka koma ɓangaren kafirci, suna musu ga gaskiya. Musu ga gaskiya shine Alqur'ani. Wa qalu
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا.
Wa qalu, sai cewa suka yi, lan numinu laka, ba za mu taɓa yin imani da kai ba Rasulullah, cewa kai manzon Allah ne kuma Qur'ani magana Allah ce, ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Hatta tufajjir lana min al-larali yanbu'a, sai ka bubbugo mana ruwa daga ƙasa bubbugowa, ayyana muna kallon ruwan yamba'u min haina bubbugowa daga ƙasa. Gashi ko ƙasar Maka ko rijiya dai ba a yi, ba a rijiya Maka, wane mutum? Amma kuma kun ga ikon Allah, ga rijiyar zanzanan yi ba ake kowane lokaci, amma kuma yau ba a taɓa samun an ce a ji a yasa ta. A gani shi ke wanda dai ce kamar rijiya suka maka ai ya sara ma aiki, ya za ka kai ta? Ko irin butsatsen da ake ba a yi maka, ba a yi, amma kuma ba ɗauke ruwa. Binnin Katsina ga na inda muka sani ko ga dam dam na wurin, ga ƙasa na a burtsatse a komai da komai, amma sai a ɗauke ruwa. Amma Makka ba ɗauke ruwa. Kuma in ruwan zafi kake so kullum da shi za ka yi wanka, da ka je ka buɗe sai ka wanka da ruwan zafi. In kuma na sanyi kake so gashi ba ɗaukewa. To mu je.
أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا.
Aw takuna laka jannatun, ko kuma ya kasance kana da wata gona. Wai duk suna imani da Qur'ani magana Allah ne kuma Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzo Allah ne. Wai duk sai an yi wannan. Ko kuma ya kasance Rasulullah kana da gona min nahilin ta dabinnai wa inaban da inabi, fatafjurul anharu kilalaha, maga koramuna ta bubbuga suna ta kwarara tsakiyar gonai, ta ba da binan, ta ba mangwaran, ta ba yaza, ta ba komi, tabjira bubbugowa. Maka ana haka nan ba a yi. Ko duk neman kurewa ne, neman ta'annuti ne, abin da ke ta'annuti gajiyarwa. Koko
أو توقد السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا.
Koko in ba haka ba, auto zuƙi da sama'a, ko kuma ka sako mu wani yanki na sama, wannan samani a wani ɓangare ta faɗo mamu, kama za amta alaina, kama da kake ambatawa alaina gare mu, kisa wani ɓangare kiɗa wani yanki na sama ya faɗo ya kashe mu. Au koko in baka sako mu wani ɓangare ba na sama ya faɗo ya kashe mu, aw ta ce billahi, ko kuma Allah da kace ya aiko ka, ka zo mu da Allah shi kai nai, wal mala'ikata da mala'iku kabilan gungu gungu suna biye da Allah. Mu kuma mutanen Makka muna ganin muna cakon ga Allah nan shi aiko Muhammadu, waɗannan kuma mala'iku ne. Ta Allah jo ne irin ba ne. Allah sauƙi. In ban da kafiri wani ke ta haka, to mu je.
أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقي في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
To, aw yakunu laka baitun, ko kuma ya kasance gare ka kana da wani ɗaki min zurufin, ɗakin na zinari, ginin na zinari, bangayen na zinari, ko ruhin ma na zinari, duk abin da aka ma ɗakin nan duk na zinari ne, inda akwai cahe akwai yaɓe duk na zinari. Ka zo mu da wannan. Autar ka fi sama'i, ko kuma ka samu wata matakala ka hau sama, ka samu wani tsani wata kwaranga ka hau sama. Walan nu'minu laka, walan nu'minu liruqika, in ma ka hau sama ba za mu taɓa imani da hawanka sama ba. Laudu ita laka annaka ruqita lailatul mi'raj, ko da yake kai da awa cewa an hawa da kai sama daren mi'raji, mu ba za mu taɓa imani da wannan ba hatta tunzila alaina kitaban, sai ka sabko mu da wani littahi wanda ke littafin ai ta buɗa ai ta buɗa ha gano gaskiyarka.
Na qara'uhu, mu buɗa mu gani, mu ga cewa ga inda aka ce wannan annabin Allah ne Muhammadu nan. Allah ce qul lahum, ka gaya musu, subhana rabbi.
قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Allah ya ce in sun ce ma haka kace subhana rabbi, sarki ya tafi daga Ubangiji na akan mamaki ko hal kuntu, ni ban zamo ba, illa basharar rasulan, face ni mutum ne kuma manzo. Haka Allah ya ce ma annabi, kace ni ban zamo ba face ni basharar mutum ne kuma rasulan manzo. Fa mablagal ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ko an kai matuƙar ilimi cewa annabi Muhammad annahu basharun, shi mutum, in ji malam mai alburda ko wa annahu, sai dai shi khairu khalqillah, shine hiyayyen halitta Allah duka, duk ya halitta Allah annabi Muhammad ke gaba. Ka gani, ka ce masu ni ban zama ba illa basharan, face ni mutum ne, rasula amma manzo, ka sa'ir rasul, kamar sauran manzani, walam yakunu ya'tuna bi ayatin, ba mu kasance muna zuwa da aya ba, illa bi idnillahi, sai da izinin Allah ta'ala madaukakin sarki. In kaga mun zo da aya, to izinin Allah ne. Sai Allah ya ce
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
Wa ma mana annasu an yuminu, mutane ba san suna yin ba abin da ya hana mutane su yi imani, idza ja'ahumul huda, lokacin da shari'a ta zo musu, illa an qalu, sai dai suna cewa, ai qaulihim munkirina, wadanda ke inkarin manzancin annabi Muhammadu da kasancewa alqur'ani magana Allah ce, kace abu asallahu bashara rasula, yanzu mu duk alasu na za aiko mu, sai aiko mu mutum basharan mutum rasula ya zama manzo, walau ya asu malakan, ba a aiko mu mala'ika ba. Yau da ana so mu imani cikin lokaci, to ba mutum za a aiko mu ba, wanda mun san mutumin nan, mun san asali ne, mun ma san gidansu ba babban gida ba ne, ƙaramin gida ne, mun san ma maraya ma ne. Sai a tashi kawai duk manyan mutanen da ke cikin garin Makka a rasa aiko kowa sai aiko shi. In dai ana so mu imani, ba mutum za a aiko ba ma, a aiko mu malakan mala'ika. To abin da ya hana Allah, abin da ya hana mai mutane su imani ke.
قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا.
Qul lahum, Allah ya ce ka ga mu mushrikan Larabawa, ya Rasulullahi, law kana fil ardi, da a ce bisa doron ƙasa, mala'ikatu, akwai mala'iku, yamshuna, suna ta tafiya bisa doron ƙasa, mudma'inina, suna da natsuwa, suna ta yi hankali kwance, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, da mun sauko muku mala'ika manzo minas sama'i, daga sama. Da dai a ce mala'ika na iya zuwa nan ya ta tahiya, mu raba shi ya raba mu, mu kila shi da bisa hanya, to da sai Allah ya aiko mu manzo bisa doron ƙasa. Idh la yursalu ila qaumin, domin ba a taɓa aiko wani manzo zuwa ga wata jama'a illa min jinsin, sai cikin jinsin su. Saboda mi? Liyamkinuhum mu'adabatahu, don samu damar magana da shi. Wa kai ne ka magana da mala'ika? Wal fahimu an, kuma ku fahimci abin da yake tahe da shi na saƙon Allah. Shi yasa sai mutane, sai Allah ya aiko musu mutane manzanni. Wa in sa'aluka, in sun tambaye ka, an shahidin, akan shaida, ala sadiqi risalatika, akan gaskiyar manzancin ka Rasulullah, ga abin da zaka ce musu.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Allah ya ce in sun tambaye ka menene gaskiyar manzancinka, kullu sai ka ce musu kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya sai zama shaida tsakanina da ku, ala sidiki, akan gaskiya ni manzo ne ko ba manzo ba. Ni ba ne. Saboda haka duk wanda ke dan Allah bai ma san a ce mutane su ce dan Allah yake. In dai dan Allah kake abu ko mene ne, bari Allah ya zama shaida gare ka. Amma an ka ce sai mutane sun gane dan Allah kake, to ba dan Allah kake ba. Duk wanda ke yi dan Allah, yi yake dai dan Allah. Kada ya nemi yabon mutane, kada ya nemi shaidar mutane. Ka gani? A menene? Innahu, shi Allah, kana kabira, ya zama masani mai ba da labari, basiran, mai gani, bi ibadihi, game da bayi nai.
Aliman bi baɗinihim, Allah san baɗinin bayi kuma ya san zahirin bayi. Wake da wannan ikon, wake da wannan ilimin? Sai Allah shi kadai. Allah ya ce
ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل الله فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأويهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa man yahdillahu, wanda duk Allah ya shirye su, Allah ka shirye da mu. Wanda duk Allah ya shirye fa huwa al-muhtadi, shine shiryayye, baka da mai zuwa bata da shi. In dai Allah shirye da kai, to ba wanda zai zo bata da kai. Ba jiya muka magana shedan ba, yana ga tsayawa gaban Allah, ai sai wanda yake da iko yake da shi ko. Wa may wanda duk Allah ya batar, falan tajida lahum awliya, baka taba samu wasu masoya majibinta al'amurra waɗanda za su zo su mai sai shiryayye min dunihi baicin Allah. Waɗannan matatun wana shirin za mu tada su ranar tashi alkiyama ala wujuhin akan kusakunsu, umuyan suna makafi, wa bukuman suna bebaye, wa summan suna kurabe. Bayan wannan azabai a maida mutum makaho, a maida shi kurwa, wa ma'awahu jahannama, makomasu kuma jahannama. Allah ka tsare mu. Kullama habat, duk lokacin da aka ta saka su, aka ta saka su cikin jahannama, sai sanyi. Allah ce zidnahum sa'ira, shine ko sai mu ƙara musu horuwar wannan wuta talahuban haɓaka washi ta'alan da yaɗuwa. Duk lokacin da ta shiru kamar ta abin nan, kamar yare ne sun wo buya almajirai, aka je wo buya cikin wuta, ta take sai ta sama da buyan ya ƙone, sai ka ji mala ya ce a ƙara buya jama'a. To haka jahannama ce. Misali ne da a gane. Allah ka tsare mana imani. Da Allah ya ce
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Allah ce zalika jazaohum, sakamakon waɗannan mutane, sakamakon nan bai da kyau. Wannan shine sakamakon su jahannama. Dan mi jahannama ta zama sakamakon su? Bi annamu dan su kafaru bi ayatina, sun kafice mu alqur'ani. Wa qalu, su inkarin alqiyama da alqur'ani da manzancin manzon Allah. Sai su dore cewa ai za kunna izaman warufatan, shin mu yanzu ashe in mun zamo kasussa cikin kaburbura, mun zamo rufatan, mun zamo kasussa rududugaggu, a inna lamab'usuna khalqan jadida, yanzu ashe mu za a sake tada mu mutane sabbi, wata rayuwa sabuwa. Ai ba a sana jadida, za a tashi mu ci gaba da wata sabuwar rayuwa. Ka gani? To mu je.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
Awalam yaram, Allah ya ce ba su yi dibi ba, ba su sani ba, ba san cewa annallaha ubangiji ba allazi khalaqa samawati wal ardi, wanda halitta samai da kasai duk da girman su Allah ya halice su. Wanda ya halitta sama duk da girmanta, ya halitta kasa duk da girmanta, ashe qadirun mai cikakken iko ne ala an ya khalaqa mislahum, akan ya halitta kwatankwacin su. A gani? Waja'ala lahum ajalan, kuma ya sanya masa ajali lil mauti, dan mutuwa. Duk wanda ajalin sa ya zo, ko da motsuwa ko ba motsuwa, mutuwa zashi. Kuma ya sanya ajali na alkiyama, ranar da za a busa ko mutane su tashi. Kuma wannan ajalin na mutuwa da na alkiyama la raiba fihi, ba makawa cikin zuwa ne. Amma duk da haka na fa abaz zalimuna, azzalimai suka kauda kai, suka kangare, suka koma kaman suka tumbi illa kufuran, sai dai suka ƙara musu lahu ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ce qul lahu
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Allah ya ce qul lahum, ka gaya masu, Law antum tamlikuna khaza'in rahmatullah rahmatar rabbi, yau da a ce ku kuka mallaki taskokin rahama Allah, min rizqi na arziki, wal madar da ruwan sama da sauran duk abin da ake ce ma arziki, da ku kuka mallakai, idan la amsakatum, da sai ku kame hannuwan saboda tsananin ruwa irin taku da ƙwauro. Wala tatawassaquna li anfusikum, ba kuma iya buɗe arzikin ku yalwata makawunan ku. Dan mi hashiyatu imlaqin, saboda jin tsoron kada ku ci da yawa talauci so mu. Ko yanzu akwai mutane irin haka ne ko haufu nufada, saboda jin tsoron ragewarta. Duk wanda ya imani da Allah cin abinci zai ta yi, wanda ya baka wanda kake ci shi zai baka kuma karo na biyu, shi zai ta baka ya ta baka ya ta baka har rayuwarka ta kare. Rashin imani ne mutum ce bari in ta tattala arziki in ta matsewa kada in riƙa ci ina sakan ma iyali ina ba jama'a arzikin ya kare. Arziki ana Allah ne ko? To mu je wa kana insana qatura, lalle mutum mai yawan bahilci ne a lanan su mai yawan ruwa ne ga kai ne. To mu je.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa in yukazzibu alqur'ana, har in mushrikan larabawa sun karyata alqur'anin da ka zo da shi ya rasulullahi, to karyata qur'anin nan da karyata ka, to fa laysa hu bi ajibin, ba abu mamaki ba ne. Dan an aiko ka wajen mushrikan Laraba sun karyata ka ba mamaki. Sai je wala kad atena Musa, hakikan mu aiki Annabi Musa kamin ka ko mu aiko shi tis'a ayatin da ayoyi guda tara bayyanatin qarara, waɗannan ayoyi ga sunan bayyane. Wahila yadu su ne hannu, wal asa da sanda, wa dufanu da ruwan dufanu, wal jaradu da fara, wal qumalu da kwarkwata, wal zafadu da kwaɗi, wa dama da jini, wasu nina da shekarun fari, wa naqasu mina samarati da tawayewa 'ya'yan itatuwa. Duk wannan ayoyi ne ko ayan na ɗaya da muka sassa guda tara Allah ya aiko Annabi Musa da su zuwa ga Fir'auna sarkin Masar. Fasa'al ya Muhammadu, ya manzo Allah, ka tambayi bani Isra'ila anu akan wannan tambaye. Sa'alu taqriri, tambayar taqriri, tambayar tabbata zuwa lil mushrikin ga mushrikai, ala sadaqika akan gaskiyarka. Aw qulna lahu ay li Musa, ko muka ce ma Musa, wa fi qira'atin bi lafzil madi, ko wannan canzin qira'a ne. Idza ja'ahum Musa, yayin da Annabi Musa ya je masu Fir'auna da mutane ne, fa qala lahu Fir'auna, sai Fir'auna ya ce inni la azunnuka ya Musa, kai Musa da ka zo ka ne mana farfaganda, lalle ina kyautata tsammanin kai masahuran wanda aka yaudara ne, an baka wani magani an yaudare ka, baka ma da hankali, mahaukaci ne kai. In ban da hauka nan ka tashi gidana, in ma riga, in ma wando, in baka abinci, in baka abin sha, doki na sai da ka ga dama ka hau, kana ta wannan irin abu, ka ta yawon duniya ka dawo, yanzu ka ce mana wani Allah ya aiko ka, akwai wani Allah bayana. Fir'auna ya ce haka. To mu je.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Ƙala sai Annabi Musa ya ce laqad alimta ya fir'aunu, ya kai fir'auna sarkin Masar azzalimi mai kiran allantaka ga kai ne, laqad alimta ka riga ka sani ma anzala haula ba wanda ya sauka da waɗannan ayoyi guda tara, aya fa ɗaiɗai guda tara, ba wanda ya sauka, kai ka sani ba wanda ya saukar da su illa rabbus samawati, sai ubangijin samai wal ardi da ƙasa. Basairu abin lura ne waɗannan ayoyin, walakin naka sai dai kai fir'auna lima anidin ta'ana da kai tsaurin kai, ka gani kai tsaurin kai, wanda duk ya ga waɗannan ayoyi sai sakan mun da ya kawo su. Wa inni ni inji Musa la azunaka ina tsammanin ka kai fir'auna masabura, kai dai halakakke ne, halakakke ne kuma ka halaka da mutane da dama. Aw masarufan ko kuma da aka jirkitan ne anil hadi ga alheri, baka da alheri, ba alheri baka ba alheri ya kai fir'auna. To sai ce
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Allah ya ce fa'ara da fir'auna, da fir'auna ya ji Musa ga mai wannan magana, Sai ya ni an ya safi zahum, ya kore su shi da Musa da Annabi Haruna da mutane ne, ya kore su min larda daga ƙasar Masar, su fita su ba su wuri. Aiko suna yin wannan, Allah ce fa a garkana, sai muka nota da Fir'auna kuma ma'ahu da waɗanda ke tare da Fir'auna magoya baya ne, supporters ɗin shi jami'an baki ɗaya. Halaka Allah Fir'auna, Allah ya halakar da Fir'auna wa ma'ahu tare da waɗanda ke goyon baya ne, min junudi, kama daga sojoji ne da mobile ɗin shi da civil defense da komi nashi, bisifi da Musa, da nihin kore Annabi Musa. Ma annahu lam yuhlik Quraishan, duk da dai ba a halaka da Qurayshawa ba yayin da suka kulla shawara su kore ka ya kai annabin Allah cikin garin Makka. La'ana mukadu safina yastafizunahu, Qurayshawa sun yi nihin su kore manzon Allah, wa qaribu, sun kusa saura kiris an yi amalu su aikata wannan, amma wallam ya amalu su aika. Wa amma Fir'auna, shi ko Fir'auna azzalimin nan, fa qada shar'a, ya shiga fi tanfiz iradati, ya zarta da al'amari ne na kore Musa daga birnin Masar. Fasala al-garaq, sai nutsu ya cikin ruwa ya samai bainahuma inda al-muqaranati da Fir'auna da mutane da duk aka halakar da su, mutanen Musa suka tsere. Allah nan yuna na mu Fir'auna Allah Allah. To Allah ya ce ni.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
To sai Allah ya ce wa kullu, muka ce min ba'di, bayan halakar da Fir'auna, muka ce ma banu Isra'ila, jama'a Musa kenan ko, uskunul larada, ku zauna ƙasar da muka kashe Fir'auna, a ku zauna ƙasar Sham da Masar. Aka gama musu da ƙasar Masar da ƙasar Sham ba an baki ɗaya. Ku ji irin koyar da mutanen Annabi Musa, banu Isra'ila suka sha. Amma da Allah ya kashe Fir'auna sai ce to na gama muku ƙasar Masar da ƙasar Syria duk ku haɗe baki dama ku yi raba su ko. Yace amma fa iza jaa wa'dul lakhirati, in alqiyama ta zo, shine gusa ta biyu ko, ji ina ku za mu zo da ku lafifan baki ɗaya, antum wa qaumin Fir'auna, da ku da mutanen Fir'auna za mu zo da ku gaba ɗaya, mu ko taliki da abin cuɗanyawa, sun mana kuma bainakum, sannan mu yanki kuci tsakaninku da mutanen Musa da mutanen Fir'auna, mu rarrabe masu arziki cikin ku, mu rarrabe marasa arziki waɗanda za mu kai wuta. Wallafifu da Allah ce lafifa, ajjama'atu jama'a, min qaba'ilin shatta, kabilu daban-daban, group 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 group. Sai Allah ya ce ni.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu, da gaskiya muka saukar da alqur'ani, inji Allah, inji Allah. La'anna al-kalama alaihi min qawlihi, domin duk magana da ke cikin Qur'ani magana Allah ce. Ka gani, Allah na cewa qul la'anna jitama al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'ani, yanzu muka karanta. Ka gani, wa bil haqqi nazala, da gaskiya ya sassabka, kama unzila lam ya'tarihi tabdilu, kama da muka saka da shi har yau musanyawa da canza bai damu alqur'ani. Ga aramomi nan ko Allah ce wa ma arsalnaka, ya kai annabin Allah, ba mu aiko ka ba illa bashiran, face kana mai faranta ciki ga wanda ya imani ya karɓi manzancin ka, kai mai albishi da cewa shi dan aljanna ne. Wannan ɓangaren kuma kan mun aiko ka nadiran, kana mai gargaɗi, kana mai ba da tsoro, liman kafara bihi, ga duk wanda ya kafirce mu Qur'ani kana bashi tsoro bin nare da wutar jahannama, dan duk wanda ya kafirce mu Qur'ani dan wuta ne. To sai Allah ya ce mi.
وقرآنا فرقناه لتقرأوا على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Wa qur'ana, abin karanta alqur'ani kenan ko, farraqana wa Allah ce mun rarraba shi, mun sassauka da shi mufarriqan dai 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 dai, haka aka sauka da alqur'ani aka tattara cikin shekara 23 ko, cikin shekara 23 alqur'ani na Baitul Izza aje, sai dai a ciro in wani hukunci ya zo. In hukunci ya zo, annabi bai da dama ya zarta da hukuncin nan, in yana ga hannun shi ya zarta, in bai da shi ko sai ya bari an sauko da shi daga Baitul Izza sannan ya zarta da shi. Wata rana Haulatu ta zo wajen manzo Allah, ta ce miji na Ausu dan Samiti sai da ya bari yarinta ta ta hina haye yawa tare da shi, sai ya mana zahari.
Ni ko in na koma da 'ya'yan nan gidanmu, to gaskiya gidanmu gidan dan samun gidan nan ba shi da yawa. Ni ma in na koma sai dai a yi ta matsa matsa mu samu mu ci da kyar mu sha da kyar. Bare na je da 'ya'ya. In kuma na basu nan, uwa wani ba ta tausan dan wani ko galibi mata ba su tausan ƴaƴan da ba nasu ba, sai ƴan kaɗan daga ciki masu imani. Ta ce to ni ya kaji da kaina Rasulullahi. Annabi ya ce a to ai ni ban san yadda za a yi ba, in ji manzon Allah. Ki je sai hukunci ya zo, amma dai yanzu ban san hukuncin ba. Haulatu na tahiya bata kai gida ba, sai annabi ce ku kira matan nan, ku kira ta, ku kira ta. Aka bi ta da gudu aka kira ta. Yace ga hukunci ya sabka. Kada sami Allahu qawlan lati tujadiluka, har ƙarshen magana ko a gani. To shine Allah ya ce Qur'ani mun rarraba shi farki farki, ka gani, kuma yana rarrabe tsakanin haram da halal, da gaskiya da ƙarya, duk Qur'ani ke nunawa. Ka gani, yace ayi, yace a bari. Ka gani, akwai hukunce hukunce, akwai kissoshi, akwai misalai, akwai wa'azoji, akwai ba da laburburan da suka wuce na duniya da na lahira ma, duk Qur'ani ya bada abin da ya zo da abin da zai zo da abin da ake ciki, duk Qur'ani ya bada labari. Wa annahu litaqra'ahu kai dan ka karanta shi Allah nasu ga mutane ala mukusin, akan lokacin da aka yi ba wani manzo da zai zo ku yi ko ku bari, libamu dan su fahimce shi. Wa nazzalnahu tanzila, Allah ce mun sauka da alqur'ani saukawa shay'an ba'da shay'in, kadan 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 haka aka ta sauka alqur'ani da alqur'ani ala sabil misali, gwargwadon bukata, kamar da magana da muka yi, ba haka aka sauka da shi ba kamar da aka sauka da at-taura. Sai Allah ya ce
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا، يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Allah tabaraka wa ta'ala, lokaci yayi ko mu yi da wannan, mu yi da wannan ko dai mu tashi haka. Shawarar jama'a muke saboda akwai mutanen nesa. In kuma mu kwana nan, gobe mu tashi nan aya ta 107 to. Eh, a ida.
Me Alhaji ya ce? Me kace? Yau, sai a kwana nan.
To shike. Eh, to shike. Za mu dakata a nan.
A yi da surai.
Sun wani ko?
Surai ba ta gaba.
Sura duka. Saura kaɗan. To da Allah ya haƙuri ya ida surar nan. Ya ce kullum ku fara ka ga makafiran Maka Rasulullahi, aminu bihi, ko ku imani da alqur'ani, aw la tu'minu bihi, ko kada ku imani da alqur'ani, duk ɗaya. Innal ladzina utul ilma, wadanda aka ba wa ilimi min qabli, gabanin qur'ani, qabla nuzuli, gabanin sauka alqur'ani, sune mu'minan ahlul kitabi, mu'mina daga cikin Yahudawa da Nasarawa. Su kan idza yutla alaihim, idan aka karanta qur'ani gaban su, yahiruna lil azqan, suna faɗuwa a wajen haɓobin su, a wajen haɓa sun haɗa libda ciki kenan, sujada, suna sujada min ta'azimihi, saboda sauka da alqur'ani. Sajidina lillah, suna masu sujada ga Allah, ala injaz wa'adihi, akan zartar da alƙawali nai, allazi wa'adahum bihi, wanda ya masa alƙawali da shi fil kitabil qadima, cikin littafin at-taura, cewa an yusula Muhammadan, a kwana a tashi cikin littafin at-taura aka ce za a aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nazala lahu alquran, wa nazala lahu alquran, kuma da sauka da alqur'ani gare an sai aka ce sun haɗa wajen haɓoɓi, aka ambaci haɓa. Wa in kana sujada, ko da yake sujada duk bahi da goshi ake yi, ka gani, sai aka ce sun haɗe da haɓa. Wai kuluna, suna cewa cikin sujadai, subhana rabbina, sarki ya tabbata ga ubangijinmu. Ka gani, in kana wa'aduhu, lallai wa'adin Allah ubangijinmu ya zama mafa'ula, abin aikata, bi nuzulihi wa ba'su nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda saukar da qur'ani kuma da aiko annabi Muhammad, duk alƙawarin Allah ne ko. Wai hiruna lil azqani.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Wayahiruna lil azqani, suna faɗuwa a wajen haɓobin su, yakunu suna kuka.
Wai yaziduhum, shi Qur'ani sai ya ƙara musu khushu'an tawali'u, su ƙara musu kaskanta da kansu ga Allah, ko kuma ta kabalu birbishi abin da za su can suke da shi na tawali'u. To mu je.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغي بين ذلك سبيلا.
Allah madaukakin sarki ya ce qul liqawmika, ka ga mu mutanen ka Rasulullahi, idza sajadu, idan suka sujjada, in kaga sun kai goshin su kasa suna sujjada nan, ka ce a nan wurin to yanzu abin da za ku yi, ud'ullaha, ku roki Allah, ku kira Allah, aw ud'ur Rahman, ko kuma ku roki Allah da sunan Rahmanu, ai bi ismihi Allah, da sunan Allah ko kuma da sunan shi Ar-Rahman. Ayyan ma duk yadda za ku kira Allah to ku kira shi, fa hasanun, wannan mai kyau ne cikin sunayen nan. Allah dai ba suna ɗaya gare ba, ba suna biyu gare ba, ba suna uku gare ba. Falahul asma'ul husna, yana da sunaye wato kyawawa guda 101, kamar da Yesu manzo Allah zo da su. Ba sai mu karanta su ba ko mu karanta su. Fa inna haka ma fil hadisi, a gani Allah, Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari'u, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Alim, Al-Qabilu, Al-Basidu, Al-Hafidu, Ar-Rafi'u, Al-Mu'izzu, Al-Muzillu, As-Sami'u, Al-Basiru, Al-Hakamu, Al-Adalu, Al-Latifu, Al-Habiru, Al-Halimu, Al-Azimu, Al-Ghafuru, Ash-Shakuru, Al-Aliyu, Al-Kabiru, Al-Hafizu, Al-Muqitu, Al-Hasibu, Al-Jalilu, Al-Karimu, Ar-Raqibu, Al-Mujibu, Al-Wasi'u, Al-Hakamu, Al-Wadudu, Al-Majidu, Al-Ba'isu, Ash-Shahidu, Al-Haqqu, Al-Wakilu, Al-Qawiyyu, Al-Matinu, Al-Aliyu, Al-Waliyu, Al-Hamidu, Al-Muhsi, Al-Mubdi'u, Al-Mu'idu, Al-Muhyi, Al-Mumitu, Al-Hayyu, Al-Qayyumu, Al-Wajidu, Al-Majidu, Al-Wahidu, Al-Ahadu, As-Samadu, Al-Qadiru, Al-Muqtadiru, Al-Muqaddimu, Al-Mu'akhkhiru, Al-Awwalu, Al-Akhiru, Al-Zahiru, Al-Batinu, Al-Waliyu, Al-Muta'ali, Al-Barru, At-Tawwabu, Al-Muntaqimu, Al-Afuwu, Ar-Ra'ufu, Al-Maliku, Mulk, Zul Jalali wal Ikrami, Al-Muqsidu, Al-Jami'u, Al-Ganiyu, Al-Mughni, Al-Manu, Ad-Dari, Al-Mani'u, An-Nafi'u, An-Nuru, Al-Hadi, Al-Badi'u, Al-Baqi, Al-Waris, Ar-Rashidu, As-Saburu. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan. A gani sai mu.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Mun ƙetare wani wasu sun zakara fi ma yati, sai Allah ya ambata ga abin da zai zo irin yadda ake addu'a, irin yadda yake addu'a aure qira'atu fi salati ko kuma karatu cikin sallah, min jihati rafa'i sai ta ɓangaren ɗaukaka murya wa adami da rashin ɗaukaka murya. Fa qala, sai Allah ya ce wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana wajen qira'arka aw du'aika ko wajen addu'arka, kama qalat Aisha wa jama'a, kamar da Aisha tace da jama'a cikin sahabbai radiyallahu anhu, wala tuhafir, kada ka surranta biha da ita, haisu lazima minka ashabuka, ta yadda waɗanda ke tare da kai ba su ji. Wa butaki baina zalika sabila, ka riƙe hanya tsakanin bayyanawa ƙwarai da asurtawa, ka samu ɗariƙan tafarki, ka gani, ka samu ɗariƙa, ka samu tafarki da kaji, domin hairul umuri al awsat, yayyan al'amura na tsaki ake ɗauka. Wa hadha fi ghairil murabidina, wannan wajen asurtawa banda sojojin da ke wajen yaƙi, wa harisul bari, da sojojin da ke tsaron boda ta kogi, farrafa'u indahum aula, su ɗaga murya wajen kabbara ko zikiri aula shi yahi, la'ana sha'arihim, dan ɗaga murya wajen zikiri ko wajen addu'a ko wajen kiran Allah, wannan shine shukurin su. Wa kazalika fi takbiril idi, Haka nan wanda za a yi idi na ƙaramar sallah ko babbar sallah, shi ma sai ya daga murya. Wanda ya je aiki hajji yana talbiya labbaika Allahumma labbaika, shi ma sai ya ɗaukaka murya. Wa sirri fi gairi haza a faral asurta inda ba wurin waɗannan ba, shi ya yi mana da ya bayyana. Ka gani ko? Summa zakara kayfiyatu du'a, sai Allah ya ambata mana ya nuna mana za mu yi addu'a min jihatil alfazihi, ɓangaren lafuzan addu'a. Wa qala, sai ya ce wa qul alhamdulillah, kace godiya da yabo da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah da lam yatakid waladan bil kida ba Allah, wa lam yakul lahu sharikun, bai da abokin tarewa fil mulki, cikin mulki ne. A ce yana da ɗan majalisun na dattawa da ɗan majalisun wakilai, Allah bai da su. Wa lam yakul lahu waliyyun, Allah bai da wani mataimaki cikin mulki ne ko waziri. Ka gani mai ajalin zul, saboda ya kasa. Ai da ma ana neman wannan dan kasa ko yanzu limanin wurin ai na da mataimaki, in bai na sai mataimaki ya zo kama. Wa kabbiruhu, ka girmama Allah takbiran girmamawa, ai azzamahu ta'azima. Ka gani, ka girmama Allah yadda ya cancanta a girmama shi, bi kulli ma waradatu shari'a, da duk abin da shari'a ta gangaro ta ce a girmama Allah, to wannan abun ka rikai. Kar ta kazo zinatu, kamar yin ado, ka ci ado, ka fuskanci alƙibla, raja'a ta qabul da aika, lokacin da zaka addu'a sai ka ci ado wurin addu'a, sannan ka fuskanci ƙibla wajen addu'a. Sai nake ko karatun Qur'ani an nuna mu mai da za mu yi, in zaka karanta Qur'ani ka dibi gabas, sannan ka yi ado, sannan ka kaunaci karɓar addu'a ka, sannan ka ji tsoron uquba Allah wajen yin addu'a, sannan ka ɗaukaka hannayenka haka ragabatan, kana mai kwaɗayin rahama Allah, wa rahabatan, kana mai tsoron azaba Allah, wa salatu ala nabihi. Sannan kuma in zaka addu'a, babban sinadarin karɓar addu'a sai ka ware ma annabi Muhammadu salati. In dai kana son a karɓi addu'a ka, farko kai ma annabi salati, in ka gama can kuma kai ruhe da salati ga manzo Allah. Wa tartibul hamd, da jeranta godiya ala zalika a haka, lidilalati ala annahu al-mustahiq, ka jeranta godiya wannan yana dalilin cewa Allah shi cancanta li jami'il mahamid, duk abin da ake godewa to ka gode ma Allah da irin wannan. Rawar Imam Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito hadisi fi musnadihi an Ma'azu, ga Ma'azu al-Juhani, an samo da magana daga manzon Allah annahu kana yaqulu ayatul izz, ayat girma ita ce alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki, har dai zuwa ƙarshen sura da aran mai karanta. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Sura ta ƙare, sai gobe insha Allah za mu tashi suratul kahf, wanda cikin ta za mu rai karatu ne insha Allah ko. Allah ka taimake mu, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali. Wa'anda ke fama da matsalar rayuwa cikin mu al'ummar musulmi, Allah ka warware musu. Wa'anda ke fama da matsalar ta rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ƙara mana rufin asiri, ka ruwa mu asiri duniya, ka ruwa mu asiri lahira. Allah ka sa aljanna ke makoman mu. Allah yadda muka taru wurin nan dan mu tattauna abu cikin Alƙur'ani, Allah ka tara mu cikin gidan aljanna. Allah ka ƙara mana rufin asiri, Allah ka kyauta bayan mu, ka kyauta ƙarshen mu, kai mu zuriyar mu albarka. Alhamdulillah. Akwai wata magana ko da yake da an makara, sai a kawo salati ga fara ma'aikin Allah